Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Hamisu Breaker da kuma Isa Ayagi, shin wane ne gwaninka, wane ne kuma ya fi iya tsara waƙa a cikinsu? Shin wane ne sarki a cikin waɗannan mawaƙa guda biyu? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Wane ne gwaninka a tsakanin Hamisu Breaker da kuma Isa Ayagi, wadda tashar nan ta YMY TV ta ɗauki nauyin kawo muku. To idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu ta YMY TV mai albarka, ka danna alamar subscribe domin samun ingantattun shirye-shiryen, sannan ka danna alamar liking a wannan bidiyo. To kamar yadda muka yi muku bayani a can baya, tsakanin Hamisu Breaker da kuma Isa Ayagi, wane ne sarkin mawaƙa a cikinsu? Shin wai wane ne ya fi iya waƙar soyayya, kuma wane ne ya fi iya waƙoƙi na soyayya da kuma waƙoƙin faɗakarwa waɗanda za a ji su a ji daɗin su? Kun san dai Isa Ayagi shahararren mawaƙi ne wanda yake fitar da waƙoƙi na soyayya akai-akai daban-daban, kuma ya iya waƙoƙi sosai, kuma an san shi sosai a fagen waƙoƙi da dama na soyayya. Idan ba ku manta ba, a baya Isa Ayagi ya saki wasu waƙoƙi na soyayya daban-daban waɗanda suke ratsa zuciya, ma'ana suke ratsa zuciya sosai kuma suke kwantar da hankali a duk lokacin da ya sake su. Duk da dai shi ma mawaƙin bai cika sakar bidiyo ba, sai dai ya saki audio, ba kasafai ya cika fitar da bidiyoyi ba. Mawaƙin ya kasance lokaci-lokaci yake fitar da album ɗinsa, ma'ana yake fitar da waƙoƙinsa masu ma'ana, masu daɗi da kuma ratsa zuciya. Kamar yadda shi ma ɗayan mawaƙin, wato Hamisu Breaker, shi ma yakan fitar da waƙoƙi daban-daban kuma kala-kala. Kuma Hamisu Breaker ya kasance shi ma gwani ne a fannin waƙoƙin na soyayya. Shi ma Hamisu Breaker a baya ya saki wasu waƙoƙi masu daɗi, wato waƙoƙi masu ma'ana. Muna jiran ra'ayoyinku dai akan wa'innan mawaƙa guda biyu tsakanin Hamisu Breaker da Isa Ayagi. Shin wane ne fi iya waƙar soyayya?
Ku yi mana comment tare da liking a wannan bidiyo domin samun ƙwarin gwiwa akan shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha.